Ta sallame iyalinta, wai za ta aiki, suka rungume juna, ta kama hanya ta fita, ta shiga mota. Ta shiga cikin motan, ta kama hanya, ta shiga gari za ta aiki. Abin da ya cika da ita ba kyau, yana da cin rai sosai. Christina Spicuzza, wato abin da ya sami ta wannan episode na shiri mai suna Me Ke Faruwa a Duniya on Qibla FM. Gabanin mu ci gaba kuma, website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on kan wannan site, akwai shirye-shirye mu daban-daban kan site na, ko kuma nambobin mu ake daukawa reach out to Qibla FM duk lokacin da muke shiri. Mun buɗe phone lines ne, kana da wani contribution, you welcome to call in. Uber driver ne wannan matan ga da yake abin da ya cika da ita very sad, very very sad. Za mu take wani education cikin abin da ya faru nan. Wasu kuna saurara kan radio equipment, wasu kuma kuna kallon kan screens ku. Kun ga mutane guda biyu ne. Ta agu wannan matan nan kenan, wato Miss Christina. Ta daman nan shi wannan suspect da 'yan sanda suka ce shi ya aikata wannan mummunan abin nan. Kuma abin da ya faru tsakaninsu kuma an gan kan video. Details na da very shocking, yana da very, yana cin rai, yana cin rai. Let's go yanzu nan mu have a discussion. Don da kuke saurara mu, suna na Fuadu Umar. Website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Wannan shiri Mai Ke Faruwa a Duniya, kamar da muka gaya muku, duniya mai faɗi ne, kasa ne mai faɗi, ababai da dama na faruwa wanda yake education a cikin ƙasar mu United States of America, Pittsburgh, wani jihar cikin Pennsylvania. Wata baiwan Allah kamar da kuke kallo, sunanta Christina Spicuzza. Matan nan ta doki aiki, mace ne tana son ta yi aiki, ta yi sana'a, ba ta son ta zauna kawai. Ce ta ce aikin tuƙi za ta yi, Uber. Da ta soma wannan aiki, tana zuwa ta komo, ta je ta yi dabara, ta zo ta ce da iyali. Alhamdulillah, ba wani damuwa. Last Thursday, wannan ranan shi wani abu daban ya same ta. Matan ta rungume iyalinta, ta sallame wato mutanen gidanta, ta ce za ta je fama ta samu kaɗan ta zo ta ciyar da 'ya'yanta. Shi ta tafi aiki. So ma suna jira ta te ta dawo kamar yadda ta saba zuwa. Ashe wannan ranan nan ba ranan da za ta je ta dawo ba ne. In ji 'yan sanda suka ce Calvin wato Crew, wannan wato bakin mutum da kuke kallon shi kan screen ku. Wai da matan ta shiga gari, sai ya bari shi wannan bakin mutumin ya bari matan shi ta haya mishi motan nan kan Uber, wato app nan. Ta ce ta kira wannan matan ta zo ta doke shi, ita ta biya. Ta ita kuma Christina shi ta tafi ta doki wannan passenger. Da ta doke shi, tana tsammani another easy ride ne. Amma sai gashi nan ya cire bindiga, ya mika bindigan nan kanta. Shi ta ce mishi, "Come on man, ya kai dan wana, kaka yi hakan ga, ina da dangi, ina da iyali." Shi ya ce shi kuma yana da iyali, shi kuma yana da family. Da ta ce mishi kaman kaka mini haka, sai ta ce mishi tana da family. Shi kuma ya ce mata ka shi kuma barawon wai shi kuma yana da family. Amma sai ta tunasar da shi, ta ce mishi kuma tana da 'ya'ya guda biyu, ya tausaya mata. Sai ya demand ta bashi kuɗi, in ji 'yan sandan. Ya ce wata bashi kuɗi, shi da ita cikin motan. Ta doki foninta tana ƙoƙari yadda za ta yi dabara ta bashi wani kuɗin, domin ba ta da cash. Dabara take yi. Shi yasa shi ya ce mata ta move motan, ta ci gaba da tukin nan, ka ta sai tana mishi surutayyan nan. Tana tsoro, ta kama kuma tana tukin. Da ya kasa samun kuɗi hannunta, ta yi yadda za ta yi, ba ta da kuɗin, ta zo nema ne. Take ba shi hankuri, tana da 'ya'ya guda biyu, ka tausaya ma 'ya'yan, ka kai mini haka. In ji 'yan sanda, wai daga nan shi ya halbe kanta, ya fire shot cikin kan wato Miss Christina Spicuzza, ya kashe ta with one shot to the head, ya halbe ta ya kashe ta.
Da ya kashe tan kuma, akwai dash cam, camera da ke cikin motan, yana record abubuwan da ke faruwa cikin motan. Shi wannan crew she je kama wannan camera nan yana cirewa. Yan sanda sun samu wannan video, gashi nan yana cire wannan camera. Sun kuma gan lokacin da ya dibiya bindigan, matan ke bashi haƙuri, ta ce mishi kaman tana da 'ya'ya guda biyu, ya tausaya musu, ya ki, ya ce sam, shi kuma yana da iyali. Bi ma'ana shi kuma ya zo neman kuɗi ne, shi yasa kata saura tana bashi haƙuri. Gaskiya ko kaman wasa-wasa ya halbe matan ga ya kashe ta. Yan sandan suka ce wai she cire bodynta, jikinta, gawan, she jefa shi wani daji cikin unguwan. Da ya jefa gawan wurin, she kuma doki motanta kuma ya je haje shi wani wuri daban. So da yawa haka suke yi don kara ga abu a gan gawan a kuma gan motan, suna son su bata evidence. Shi yasa ya doki wannan cameran kuma she wulge da shi, domin cameran ya gwada ga abin da yake ciki yake yi. Da ya doki wannan cameran she wulge da shi wani wuri. To wani bawan Allah a Amazon wato driver ne, yana aiki wannan unguwan, yana saukowa on the hill, sai ya gan wani abu na kwance kan filin kaman gawa. Ashe matan nan kenan, wannan Uber driver nan da ya kashe ta na take kwance wurin. To an je an recover wato gawanta. Sa'an nan kuma kyamaran nan kuma an gani da aka ga gashi nan yana kan wannan bidiyon, tana ba shi hankuri, ya kiya, ta ce tana da 'ya'ya guda biyu, bai tausaya mata ba, ya halbe ta, tana kuka 'ya'yanta, 'ya'yanta. Kun san umarni, umarni ba su wata da 'ya'yansu. Wai 'ya'yanta, shi kuma ya ce ba ruwan shi. To yanzu yan sanda na sun kama shi, suna bincike matan shi nan da ta haya mishi wannan motan, ita ta biya, me ta sani game da wannan niyan shi wannan ranan? Domin ita ta biya mishi wannan kuɗin motan aka zo aka doke shi, amma ita ba ta bi shi ba, ba ta shiga motan wani ba, sai ta zauna gida. To yanzu landlord ita matan nan, matan shi bakin nan da ya je kashin, wai ana kiranta kan waya, ta ki dokan wayan nan. To yan sanda kuma suna bincike me ta sani game da niyan shi wannan ranan. Shin ta biya shi ne, ta haya mishi motan domin ya je ya yi wannan sata ya kawo mata kuɗin, ko dai a'a, ta haya mishi motan ba ta san abin da zai fita da shi na niyyar yin ba? To ana cikin wannan bincike, akwai waɗanda suka ce wai shirun da ta yi na kuma alama ne kamar ta san more than abin da yake ana tunani, domin ba yanda za a yi ta biya mishi kuɗin mota ba ta san inda za shi ba, amma ta cire kadinta ta biya wannan kuɗin motan da shi. Wasu gaskiya suna so a yi bincike matan nan da kyau, kamar tana da hannu cikin wannan kashin ga, tana da hannu cikin. Amma wasu kuma na cewa kamar a ba ta sani ba, ta saba haya mishi mota ne, ranan ta biya mishi ne, ashe kila yana da wannan niyya, ita dai ba ta sani ba. To ana jira yanda yan sandan za su conclude, shin za su link mata da mijin nan ko dai ya za su yi shi. Waɗanda kuke sauraron mun Qibla FM, wato technology ya kawo muna sauƙi. Bi ma'ana kana ka doki apps ka order abinci, ka order wato kaya ko menene da ka doki wayan ka buga za kawo maka. Kamar ni misali, gaskiya ina amfani da irin in order ababa ya kawo mini gida ina yi. Wani lokacin kuma ko da yake ina yi, ina kuma gan wasu, ina gan matsaloli game da yin wannan abin. Ina gan matsaloli. Matsala na farko, misali zan baku. Wani lokaci kana ka doki app ga ka order misali abinci, ka ga in ka order wannan abincin sai a ce wance kaza tana kawo maka abincin, sha a sa sunan mace, wai ita ke kawo maka abincin nan. Sai sa aka baka sunanta, gashi nan mace ne aka ga maka ita ke kawo abincin. Amma da an kwankwasa ƙofa ko kuwa da an zo ajiye abin, ka duba cikin wato security cameras ka, sai ka ganga wani namijin da yake bai kama da mace ba, shi ya zo kawo abincin, wani daban. Wani lokacin kuma ka tadda mace ka ce ya sunan ka, shi ya kira wani suna daban. Amma ka ga nan ganga sunan wanda app ne ya ce zai kawo maka abincin nan daban ne. Ta wurin na ya kamata Uber da sauran waɗanda suke cikin wannan businesses da su yi ƙoƙari su ensure kaman Duk wanda zai register account nan, shi zai kai abincin. Ya kamata su yi ƙoƙari su yi wannan abin nan. Abin da ya sa na fada haka nan, abin da kuma binciken Cable FM kuma ya nuna, ku buɗe kunnuwanku da kyau ku gane don ku yi hatara in kuna use irin wannan apps kuna order abinci. Akwai wasu mutanen da yake suna da criminal record, felonies, manyan-manyan crimes da suka commit ya sa ba dokan su aiki, ba dokan su aiki. In suka tafi wurare ana tsoron su. To wa'annan mutanen nan an samu wasu masu wayon kura, za ka ga ita tana da sana'a, aikin da take yin wani wuri, amma sai ta nemi wato mashayan unguwansu, shakiyai unguwansu, waɗanda suke da irin wannan criminal records nan, sai ta bari suna dokan motansu suna deliver abincin nan da sunanta, domin su ba su qualify a buɗe musu wannan Uber account ba. Shi yasa sai ka gan suna kawo maka delivery na, amma wanda ke own account nan yana wani wuri nisa fa, ba shi kusa. To nan kaya kana deal da wani babban criminal da ke kawo maka abinci gida baka sani ba. Kila ma wani murderer ne zai kawo maka abinci gida baka sani ba. Amma in suka decide kamar sun make sure kamar duk wanda sunanka ke kan account nan, kai za ka place order mota, kai za ka ride motar nan. Kari wani ya place maka order nan, wani daban ya zo zauna cikin motar nan. Ya kamata Uber su implement wannan abin nan, su protect wato drivers nan da kuma passengers at the same time. Domin bai yiwuwa wani ya doki kadin wani kawai ya zo ya rent motar nan, ka zo ka doke shi, sai shi bai zo ya zauna mota, wani da bai zo zauna ciki. Nan akwai matsala. Domin wa'annan criminals nan, misali in shi ya doki kadin shi ya kira motar nan, in aka gani an raise red flag wurin nan kafin ma ya zo doke ka. Kaga kafin ya zo doke ka, ka gane, don ana gwada maka wanda zai zo doke ka. Aka kuma in ka sayi abinci, ana gwada maka wanda sunan wanda zai kawo maka abincin. Kana ganewa, in ka ga sunan ko kan kwamfuta ne kai binciken ka, in ka gan kamar wani babban criminal ne da yake violent person ne, sai ka cancel order nan, ka gan ka tsira. Amma suna yi sunayen wasu ne da yake suna come across innocent, ba su da wannan record nan. Amma wanda zai zo zauna maka cikin motar nan, kila babban criminal ne, wani da yake shi kashe mutum wurin shi ba wani abu ba ne, ba wani abu ba ne. Wani kuma na nan, Uber driver da zai zo doke kan shi kuma haka ne, ba motan shi ba ne, ba accountin shi ba ne, motan wani mutumin kirki ne ya doki mutumin banza ya ta aiki, suna raba riban nan, amma shi na wani aiki daban. Shi yasa in mai shi kuma ya zo ya doke ka, kana zata shi wanda ke da accountin shi ya zo ya doke ka ne, amma ba haka nan ba ne. Ka gani, sai ka zauna cikin Uber nan, kana ka zauna ka da wani mutumin kirki, wani murderer ne da yake wani zuciyan banza na tare da shi, ya yi hallaka ka. Shi yasa ita wanga bauyan Allah, abin da ya cika da ita kenan. Tana ba wannan mutumin haƙuri, ta ce tana da 'ya'ya guda biyu, ya tausaya mata. Ni wannan kawai ya bar jikina sanyi, jikina sanyi. Domin kai mutum, mace ta duba ka, za ka yi mata zamba, ta ce maka kaman tana da 'ya'ya guda biyu, ka tausaya, domin tana gan kaman yanzu faman da take yin za ta je ta ciyar da 'ya'yan nan ne. Ba ka tunane kaman ka dame rayuwanta, ka dame 'ya'yan. To shi kuma ya kiya, bai yadda ba. Very sad situation. Wannan aikin Uber ga, brothers mu da daman da suke cikin America, musamman New York, Chicago, manya-manyan jihar, Los Angeles da sauransu. In ka je LA suna wurin, Los Angeles suna wurin nan, New York suna wurin nan, Chicago, ina ne, Seattle, ina ne, kawo su big big cities na duka suna wurin, suna wannan aikin nan. Aikin Uber na aikin tuƙi. To wanga mutanen su yi very careful su kuma. Yau Allah ya sa shi wannan mutumin ga an samu evidence kan shi da sauri-sauri, domin me? Ga video, dashcam ya kama shi lokacin da ya cire bindigan ya dibiya goshinta, yana demand ta ba shi kuɗi. Ta ce mishi ba ta da kuɗi. Ya ce ta doki wayan ta yi dabara. Ta doki wayan tana bugawa, ina kuɗin zai fito? Babu kuɗin. Ya ce, "Move, ki drive."
Tana ce mishi tana da family, shi mai ce shi kuma yana da family. Nan ma nan maganin shi shi ne, wato ya zo shi ma aiki kenan, aikin sata. Haka da dama mutane za su fahimci wannan suspect nan, domin wai shi kuma yana da iyali. Ta ce tana da 'ya'ya biyu, ka tausaya fa. Ya kiya. Daga nan ya halbe goshinta, one shot ya fasa kanta. Matan da kuke kallonta kan screen ku, ya kashe innocent person for nothing. Ta zo ta doke shi da mota kawai. Wani dan uwa da zo ke gaya muna wai gaskiya saboda wannan incident ga ya je ya sayi dash cam nan zai kakara domin ya kama angles nan duka, da wani lokacin yakan samu matsala da dash cam shi. Shi ni na bashi wannan advice, na ce bai kamata kana aiki da dash cam guda kawai ba, ya kamata ka kara kusan biyu. In guda na da matsala, wancan ya kama abin da ke gudana cikin mota. Yasa in ka ajiye nan, sai ka ajiye guda nan, biyu kenan. In guda na da matsala, wancan ya record. Amma dai dash cam ka ɗaya ne kawai, sai kana hope kamar ya record maka everything, ka feel disappointed, ka feel disappointed. Shi sai ya kamata kafin ka shiga aiki duka kana check, ka make sure kamar dash cam ka nan yana aiki. Yan Uber kuma kan wannan case in ga su wani maganan da yake hankali bai doka. Suna encourage mutane wai drivers su da kuma wato passengers, wai kana cikin motansu, in kana fuskanta wani matsala ko wani abu ne emergency, ka use app su nan ka alert yan sanda. Gaskiya ne, app Uber nan akwai inda kake ka danna, in ka danna yana kai details kai da kuma motan da kake ciki da plate number nan da kuma inda kake locate, yana kai ya ba yan sanda. Su kuma da sun gan ka danna wannan, sun san kamar emergency ne, sun track motar nan su zo wurin nan. Gaskiya ne suna da wannan app, amma matsalan wannan app nan shine kafin ka danna inda za ka kira 'yan sandan, ka swipe through kamar three pages cikin wannan app nan. Na farko ka je kan tool nan. Na biyu ka samu ka zo ka danna emergency assistance. Na uku ka swipe ya je kira maka 911. Wannan ka gani time consuming ne. Ya kamata su duba button na ya zamo ɗaya, da ka danna so ɗaya ya tafi 911 kenan. Domin ba wani barawon da zai dibiya wuya a bindiga kan goshinka ka samu nasuwa har ka doki wayanka kana scroll through wato three pages kan wato apps nan za ka kira 911. Ba ka yawa. Inda sauƙi ne da matan nan da ta yi, da ta yi. Amma da aka gan wannan bidiyon nan, lokacin shi wanda ya kashe tan ya gudu, amma sha aka doki wannan video aka identify shi wannan mutumin nan. Da aka gan shi, sha aka karɓi wayan shi. Da suka karɓi waya, suka kawo na matan kuma sun ga wayanta, suka gan kamar wayanta da nashi suna tafiya lokaci ɗaya, wuri ɗaya, har lokacin da ya halbe ta cikin motar nan. To inda aka kama shi as a suspect kenan. Kisa sun ga suspect ne cikin wannan case, yana nan a kulle kuma ya mishi wuya ya fita cikin wannan case. Amma waɗanda kuke amfani da Uber nan, ku yi very careful, ku use caution. Sa'annan kuma kana shakkan wani driver da yake ya zo ya doke ka, kar ka shiga motar nan, kar ki shiga motar nan. Don wani na nan, kafin ka shiga motar shi ma kana shakka, ka san kaman ba ka feel safe, ko kila ka fuskan shi ya yi kama da wani da yake ka gan shi kan TV ya commit wani crime, ko mutumin banza ne da yake yana da dai violent. Da ka samu wannan impression, da kin samu wannan impression, kake shiga motar nan, kaka shiga motar nan in ka samu wannan impression nan. So da yawa kuma passengers kuma ana ya kashe su. An samu wani Uber driver da recently shi kuma ya faru, gadaman waƙa ne kawai ya kawo waƙa, karan waƙa cikin mota ya ka gadama, shi ma ya halbe wani cikin motar nan. Ya halbe mai shi kace shi. Yanzu hakan ga magana ya zama big case shi kuma cikin court. Shi yasa technology ya kawo mana sauƙi, apps nan akwai a lot of benefit. Amma mutum ka yi ƙoƙari in kana use app nan, in ka suspect wanda zai, kamar misali Da na gaya muku dazu, kana ya ka doki wayanka ka je Uber Eats, ka ka danna kana sai abinci. Ka sai abinci, an ce maka Mary Williams ita za ta kawo maka abincinka. Amma ka ga wanda zai zo ya aje maka abincin nan, wani ne da yake da ka gan shi ka san wangan ga baka neman shi kan property ka. Da ka gan shi ka san you don't need him. Amma shi zai kawo maka abinci, ya yaudare ka. Domin baka feel safe. To irin wannan mutanen nan suna da wani track record na barna, na wato criminal activities. Shi yasa ba karban su aiki. Wasu sun doki wannan mutane sun group su. Wasu masu wayon kura cikin American ga. Musamman mutane mu Africa kuma ana yawan yin wannan abin na yanzu. Sai su nemo shakiyan guwa. Sai su doki Uber account su, suna bari wa'annan mutane, dangerous people na, suna kawo muku abinci. Iya kwankwasa ƙofa, wane ne? Uber ya kawo maka, ka karɓi, ka ba shi tip. Babban barawo ne, criminal ne, ba shi ne wanda ke da account ba, ba shi Uber suka yi binciken shi ba. Domin suna maka background check. Amma wanda ya kawo maka ba shi ba ne, wanda ke da accountin daban, wanda ya kawo maka abincin daban. Akwai wani lokaci da na taba order abincin. Da aka kawo mini abincin, ban ci abincin ba. Domin waɗanda suka kawo abincin na, malam, ba wasa ba ne. An ce mini ga wanda za ta kawo abinci. Lokacin abincin kuma ya kai, ga wani mutum jikin shi ya je ya yi wani aikin, wato construction ne, menene ke jikin shi. Ya kawo abinci, wai mun order abinci. Na ce kai, da na karɓi abincin, ba mu ci abincin ba. Wato inda ya cire abincin na ma da sauransu. Kun ga wannan na gwada maka man mutum ka kara use caution. In ka shaka abu, kaka yi, kaka shiga motar nan. Haka kuma abinci ne, in ka shakan shi, kar ka ci, domin akwai wicked people out there. Wannan matan ga case in ta ga gaskiya is a wake up call. Wasu brothers mu da daman da suke aiki Uber cikin da suka fito Africa, Nigeria, Ghana, Niger, Benin, Togo, Ivory Coast, Sudan, ina ne, Liberia, suna nan Chad, suna nan cikin American ga aikin tuƙi suke yin da yawansu suna da so cheap. In ya zo su sai cameras masu kyau su sa cikin mota, ba su sawa. Wasu kuma suna tukin kansu, ga abin da suke yi. In suna wani unguwa da motansu, ba su so ana ganewa maka ma unguwan ga yake. Shi yana ɓoye ma mutane, wani na yana ɓoye ma family shi. Bai so a ga kamar ya zo unguwa, wai an dame shi da ride. Amma yana da very important, in kana tukin kuma, ka bari family ka su san inda kake. Su san inda kake. Domin ta wannan matan ga bayan kashe ta, family suka ji shuru. Sai suka je suka report ma 'yan sanda kaman ta tafi aiki ba ta zo gida ba. Inda bincike ya soma kenan. Shi yasa ya kamata communication yana da yawa. Ya help. Maybe bai stop abin da za a yi nan, amma ya yi kuma help a zo a intervene, a tare wannan abin da za a yi maka nan. Domin in ka zo sha'anin tuƙi, mutane mu Africa, Ghana, Nigeria, West Africa, South Africa, East Africa, Central Africa, Kenya ne, ina ne, su aikin tuƙi suka fi yin garin ga su da yawa. Shi sa wannan news da muka gani ya tace mu sosai, ya bari mun tausaya ma ba matan ga kawai ba, da kuma brothers da kuma sisters da yake suna wannan aikin tuƙi na duka. Muna think about them, muna hope kaman su make sure kaman suna check wato dash cam su yana aiki da kyau, domin ya ta record abin da yake yana faruwa cikin motar nan. Sa'an nan kuma in ka zo ka doki wani passenger, in ka gan shi, in ka shakkan shi, kar ka doke shi, ba dole ba ne, for your own safety. Maybe wani ne unguwanka ma ka san shi, unguwan da kike kin san shi, ya zo ya doke ki as a driver, kin buɗe motan kin shiga, ke da kanki ba ki cikin kwanciyar hankali. My sister, sauka ki doki bus na unguwa ko ki doki wani taxi daban. Domin wani lokaci in abu zai faru, kana ka samu wani, kana jin wani abu, kana jin wani abu. Wasu Allah na ba su sa'a, in suna tare da miyagun mutane, suna jin jikinsu kaman they not themselves wurin nan, ba su feel safe. Da wannan wurin nan, take a step back. In kin biya mani, cancel it. Domin maybe wa'annan mutanen kenan.
Akwai kuma mutanen kirki kuma da wato suke kira Uber su shiga su treat drivers nan kuma nicely. Amma akwai wasu na nan kuma big time criminals ne, both drivers nan da kuma wato passenger da suna take turns. Wani lokaci passenger su violate driver da wani lokaci drivers kuma su violate passenger. In this case, wannan suspect gan ji yan sanda ya violate wannan matan ga, ya halbe ta, ya shoot goshinta da bindiga, ya kashe ta, ya kashe ta kuma ya jefa gawanta bakin anya, ya kama hanya ya wuce kamar wani bai faru ba. Amma da Allah ya sa yan sandan suka zo suna binciken guwan, suka gan ga camera nan, ga motanta wani wuri nisa an bar shi, ga kuma camera nan kuma wani wuri an gan camera. Da suka kunna camera suna kallon kan screen, shi ga shi ya shiga motan. Yana shiga mota, ya gwada inda za shi, cire bindiga kan goshinta. Ta ce, "Come on." Wai ta ce mishi, "Come on," bi ma'ana haba danwa. Sai ta ce mishi kaman tana da family, ta yi tunanin danginta, familyta. Shi mace shi kuma yana da family. Shi ce mata, "Come on, move." Ta move motan, shi ta fara takawa gurin. Yan sanda suka ce fara yana ya fara wato nuna abin da ya kawo shi cikin motan. Da ta kasa ba shi kuɗi, sai ya bindige ta, ya bindige ta, ya kashe ta, ya kashe ta. To yan sanda sun karɓi wayan shi, ya so ya karya, ya ce kamar bai san da zama wannan abin ba. Nan me ya so ya yi? In ji wasu da suke ta kasa suka ce ya so ya juya magana, ya ce shi bai shiga motan ba ne kwata-kwata. Kamar da na ga muku, wanda ta haya motan sunanta daban, wanda ya zo shiga motan daban. Kun ga nan ko ya so ya zo ce shi bai shiga motan ba ne sam. Amma sai suka ce sam sam sam, wayan da muka ƙwace hannunka ya nuna kana cikin motan nan, inda ta bi da motan duka kai da ta kuka bi wurin nan har lokacin da aka halbe ta. Akan wannan kai prime suspect ne, shi suka kama shi. To inda a ce kaman ba su samu wannan camera nan ba ne da za su gan shi kan video nan, da ya take su longer, magana ya yi sawo. Domin yanzu da wancan matan shi nan da ta doki wato debit card ko credit card da ta order wannan motan nan, da ita za ta zama suspect nan. Shi yasa in kana nan, in kina nan, sisters mu, musamman waɗanda suke cikin New York City, waɗanda suke cikin Chicago, suke Maryland ne, suke LA, suke wato manya-manyan cities da yake suna amfani da wanga Uber ga. Kaki kuskura wani da baki yadda da shi ba ya ce wai ki doki kadinki ki buga mishi a wato order kan Uber na za doke shi gida ko a doke ta gida. Domin ana zata ke ne passenger da za ki zo ki shiga cikin motar. Shi yasa in wani abu ya faru anya, she ba gane mishi ba, ke za zo a doke ki as a suspect, domin da ke kadin ki kika order, kin ce kuma kaman ke za ki shiga motan. Akan haka nan ita matan wannan mutumin ga Uber sun banning ta, ba ta ta doki Uber kuma, domin wata violate policy wannan company na. Ana son kai za ka shiga motan da kadin ka ka order motan, ka je ka shiga. Amma wani ya ce doki kadin ka, ka je ka order mishi Uber, in ya je commit wani ba gane shi ba, kai kadin ka na an gane kai, kai za a zo a zarge kaman kai ka je kai wannan abin. In baka da strong evidence kuma, an kawo maka fitina, an kawo maka fitina. Shi yasa wannan akwai lesson cikin sosai, domin su da yawa wasu na su kira ka, wani a ni na neman Uber, don Allah doki kadin ka, ka place mini order a za doke ni. Ka yarda da mai shi, mai shin kuma da ya ce ka yi mishi wannan Uber na, kila shi kuma ya using ka ne ya order ma wani aboki mai fitinan shi, amma abokin shi kuma za shi ya shiga motar nan. Abokin shi nan, in ka je ka duba me yasa shi bai ya order Uber nan, kila saboda record shi bai da kyau. Amma na using ka, ka place order nan, wani alien da baka ma san shi ba shi zai zo shiga cikin motar nan. In ya je commit wani crime, ta yi zafi inda kake. Cable FM muna zuwa muku da wannan episode na shiri mai suna Me Ke Faruwa Duniya. Mu take education out of ababen da ke faruwa. Wannan matan ga da family ta, muna wishing su da yake shi ya kashe ta, ya kashe ta.
Family ta muna wishing su well, kuma muna hope kuma kaman a samu mata justice. Wannan is very sad, is very sad. Amma masu dokan Uber nan duka, ku yi ƙoƙari ku take measures to protect yourselves and your loved ones. Ni hakan ga ban cika amfani da shi ba gaskiya, ban ɗauka Uber, sai dai kada kai once in a while in use wanda ake kawo maka abinci da sauransu. Shi ma da kanshi na gaya muku ina shakkan wannan abin wani lokaci, amma in ka samu mutanen kirki da suke wannan aikin suka baka service, ka show musu appreciation. Kamar wannan baiwar Allah ga kun ga kaman aikin Uber take yi, mutumiyan kirki ne, ta fita ta je ta nemo arziki, abinci ta ba iyalinta. Wannan mutumin ya tare ta ya kashe ta. Too bad, too bad. Muna hope family ta su heal fast, kuma Ubangiji ya be with them. Website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on ka wannan site ku access resources mu, akwai kuma nambobin mu da ake ɗauka a kiran mu. Until the next one, suna na Fuad Omar, na ce muku as usual, na ce muku peace.